Ko kun san cewa shekara 300 za a yi ana tsaye, an ɗaga ido sama ranar alkiyama? Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, randa Allah zai tsaye da mutane saboda wannan taron. Ko kun san shekara 300 za a yi? Umarni bai zo daga sama ba. Allah zai ƙyale halitta baki ɗaya, ba zai ce mana komai ba. Annabi ya kalli wani sahabinsa da ake kira Bashir Al-Ghafar, ya ce masa, randa Allah zai tsaye da mutane shekara 300, me kake da shi ko me za ka yi? Ya yi shuru, ya ce sai dai in nemi taimakon Allah. Annabi ya ce, to idan ka zo za ka kwanta bacci, kullum ka tuna wannan a ranka, sannan ka yi addu'a, ka ce Allah, wannan tsayuwan da za a yi wannan rana, Allah ya tsare ka da duk wani abin da zai faru na fitina. Sannan abu na biyu, ka roƙi Allah ya tsare ka da hisabi wacce take mummuna. Nana Aisha take cewa tun daga lokacin da aka sauka da wannan, idan annabi zai yi nafilfili na dare, yakan yi tsaya ya yi kabbara 10, sannan ya yi alhamdulillah alhamdulillah sau 10, ya yi istighfari 10, ya yi subhanallah 10 kafin ya fara sallah. Daga nan ya daga hannu ya yi addu'a guda huɗu, ya ce Allah ka shiryar da ni, Allah ka gafarta mu, Allah ka yi man arziki, Allah ka bani lafiya. Sannan a ƙarshe sai annabi ya ɗaga hannu ya ce Allah, ina neman tsaronka daga ƙuncin wannan rana na tsayuwa. In har annabi zai yi wannan addu'a, mu muna ina? Allah ya ba mu koyi da annabi Muhammadu, ya ba mu ikon koyi da annabi Muhammadu. Allah ya tsare mu da kuncin wannan tsayuwa da za a yi da shekara 300. Allah ya mana afuwa, ya sa aljanna mu koma.